Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Fatan za ku gyara zama domin ku ji rubutun da Rashida Mai Sa'a ta wallafa a shafinta na Instagram. Abinda jarumar, tsohuwar jarumar kuma 'yar siyasa ta furta shine ta tabbatar da cewa babu komai yanzu a gabanta da ya rage mata wanda take neman sa afwajan afwajan ko afujajan afujajan face samun miji na gari mai ƙaunarta don Allah da manzansa domin ta yi aure. Ta ce babu komai a gabanta yanzu face aure, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, kun ji dai batun Rashida Abdullahi Mai Sa'a. Duk da kasancewar wasu da yawa sukan yi zarge-zarge akan 'yan fina-finan na cewa ba su da buri na su ga sun yi aure, wato saboda al'amura na yau da kullum na ganin ko sun samu wata wadata ko ɗaukaka, wanda suke gani tamkar wannan aure idan sun yi zai dirsashe wannan ɗaukaka da suka samu. Hakan ya sa ba sa da buƙatar shiga daga ciki a matsayin ma'aurata, domin dukkan wanda ya hau dokin ɗaukaka, wato shahara, zai ji cewa al'amari ne da zai ringa bashi kuɗi, da zai kuma ringa tabbatar da shi a matsayin mataki na manya-manyan al'umma, wato mutane, yayin da kuma za a ringa bashi daraja, za a ringa ma kai shi wani lokaci matsayin da Allah bai kai shi ba. To kuma al'umma sukan gujewa yayin da ɗaukakar ta yi ƙasa, sukan gujewa irin ƙalubalen da suke iya fuskanta na cewa jiya da su ake yayi, amma kuma yau gashi ba da su ake ba. Hakan ya saka suke ta ƙoƙarin ganin cewa ba su yi aure ba, domin sun ɗauki aure tamkar wani makami da yake iya dakushe wannan ɗaukaka, domin ba za su iya ci gaba da abin da suke aiwatarwa ba yayin da suka kasance ma'aurata. To amma dai yau gashi dai wannan baiwar Allah, tsohuwar jaruma ko kuma ce jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kano, Rashida Mai Sa'a, kuma 'yar siyasa a gwamnatin APC ta Ganduje, wadda SA ce mai ba gwamna shawara, ita kanta ta ƙagu hatta wallafa rubutun babu abin da ke ranta face gani ta kasance daga ciki, yayin da in ta samu miji wanda yake ƙaunarta domin Allah da manzansa za ta amarce, domin ita ma ta samu tagomashin da ake samu a cikin zaman aure, a cewar ta. To jama'a, idan haka ne ya kamata mu kallo na tsanaki da kuma ido na basira, mu zurfafa tunaninmu cikin kwanciyar hankali domin mu gano wasu al'amura da ya kamata a ce matan da suka shahara a wannan gaba ya kamata su yi amfani da damar su yayin da suke da ɗaukakar kuma suke da kuɗin, suke da farin jinin, kuma ake ƙaunar su ba a daina son su ba, su wuf su ƙoƙarin samo wanda za su aura domin zaman lafiya, domin samun zuri'a ta gari wacce za ta zama gabar da za ta cece ku a ranar gobe kiyama. Domin ita duniyar nan ba ta da tabbas, kuma a kowane lokaci takan iya kira mutum kuma bai isa ya ce ba zai tafi ya bar ta ba, domin ba a shawara da shi ba lokacin da zai zo ta. Wannan shawara ce ga jaruman da suke kan shahara su tabbatar yau gare ka ne gobe ga waninka. Kafin su akwai waɗanda suka shahara suka kai wani matsayi kuma suka yi irin amfani da wannan dama. Misali kamar irin su jaruma Fati Muhammad, tana kan shahararta ta auri Sani Mai Iska, wanda a lokacin suka tafi ƙasar Ingila, wanda ita kaɗai aka buƙata ta je a wancan gaba, ta ce sai dai a tafi da mijinta. Irin su Mai Jidda Abdulkadir, irin su Abida Muhammad, duk dai ku yi duba, jarumai ne na Kannywood, wanda Kannywood ko tarihin Kannywood bai isa ya mance da waɗannan jarumai ba da gudunmawa da suka bayar, kamar irin su Balaraba, marigayiya Balaraba wacce ta auri Kumarci, kamar irin su Maryam Umar, ita ma marigayiya.
Dukkaninsu dai in aka yi duba, wanda ta zo ta auri Kumurcin daga baya, daga bisani ta zo ta auri Musbahu Ahmad, kuma wajen haihuwa Allah ya mata rasuwa. Wannan dai izina ce gare ku.